فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هدي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ƙungiyar Ibadur Rahman da ta Coordination ta Jamhuriyar Kamaru a madadin shugaban ƙungiyar JIBWIS Imam Abdullahi Balalau da shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da daraktan agaji Injiniya Mustapha Imam Sitti na gayyatar al'ummar musulmi na ƙasashen biyu da ma sauran nahiyar Afirka da sauran sassan duniya zuwa gagarumin wa'azi a Jamhuriyar Kamaru da za a fara daga ranar Lahadi zuwa Laraba, wato 25 zuwa 28 ga watan na Jumadal Ula, hijira 1439, da ya zo daidai da 11 zuwa 14 ga watan nan na Fabrairu shekara ta 2018. Da farko ranar Lahadi za a gabatar da wazi a Parc des Princes da ke birnin Duwala, sai ranar Litinin za a gabatar da wazi a makarantar Al-Aqsa a Duwala, sai ranar Talata a gabatar da wazi a masallacin Alhikima duk a birnin na Duwala. Za a kammala ranar Laraba insha Allah da gagarumin wazi a birnin Yawunde. Shugabannin shirye-shirye Imam Muhammad Mairiga da Sheikh Abdulrahman Bala, masu masaukin baki Alhaji Usman Duwala da Alhaji Abdul Kamil da Malam Mustapha Duwala. Malamai masu wazi sun hada da Imam Abdullahi Balalau, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sautu Sunna Yakubu Musa Hassan Katsina, Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, Sheikh Abubakar Giro Argungu da sauran manyan malamai da suka hada da Sheikh Yakub Duwala, Imam Somare da Abu Umar Bala. Inda shi kuma Ali Mahmud zai gabatar da wa'azin da harshen Fillanci. Alaramomi sun hada da Abubakar Adam Katsina, Nasiru Gondu da Amos Suleiman Kano. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga sakataren JIBWIS Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.